Shugaba Bola Tinubu ya shawarci sojin Nijar da su miƙa mulki ga farar hula a cikin watanni 9. Ministan tsaro a Najeriya ya ce nan da ƙanƙanin lokaci za a magance matsalar tsaron ƙasar. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi Allah wadai da juyin mulki a ƙasar Gabon. Gwamnatin jihar Legas za ta ƙaddamar da jigilar jirgin ƙasa mai ɗaukar mutane 17,000. 'Yan sanda sun tabbatar da mutuwar wata budurwa da mota ta take ta a jihar Naija. Kanin labaran kenan, sai ku biyo domin kallon cikakkun labaran tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis 14 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Agustan shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS Bola Tinubu ya shawarci sojojin da ke mulki a jamhuriyar Nijar da su miƙa mulki cikin watanni 9. Tinubu na wannan kiran ne yayin da ya karɓi tawagar koli da addinin Musulunci ƙarƙashin mai alfarma Sarkin Musulmi. Tinubu ya roƙi Sarkin Musulmi akan da kada su gaza da su sake komawa Nijar tare da roƙon sojoji da su miƙa mulki cikin watanni 9. Ya ce idan aka yi hakan an kwatanta da lokacin da aka yi juyin mulki a Najeriya a shekarar 1990 kuma aka samu nasara. Ya ce muddin sojoji da gaske suke za su aikata hakan a cikin watanni 9. Tinubu ya ce matuƙar suka amince da hakan za a gaggauta sasanta takunkumin da aka ƙaƙaba wa Nijar ganin yadda ake shan wahala. A wani labarin kuma, sojojin Nijar sun buƙaci da a gaggauta fitar da jakadun Faransa daga ƙasar. Umarnin na zuwa ne bayan da suka aike da takarda domin ganin ya fitar daga Nijar. A nan kuma, ministan tsaro a Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya tabbatar da cewa nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fama da ita a ƙasar. Ministan ya bayyana hakan ne a gurin taron ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa NBA a Abuja a ranar Laraba. Badaru ya bayyana cewa matuƙar gwamnatin tarayya ta samar da kayan aiki na zamani daga jami'an tsaro, to babu shakka ƙarshen matsalar tsaro za ta yi zo a ƙasar. Ministan ya ƙara cewa a halin yanzu hukumomin tsaro a ƙasar sun mayar da hankali gurin samar da kayan aiki na zamani. Ya ci gaba da cewa ma'aikatarsa ta mayar da hankali ne wajen ganin an samar da kayayyakin zamani ga jami'an tsaro domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda da ake suka addabi ƙasar. A nan kuma, ministan sufurin jiragen sama a Najeriya Festus Keyamo ya bayar da izinin rushe guraren da ake ajiye jirgin sama na EAN da ke filin sauka da tashin jiragen sama na Murtala Muhammad MAIA na jihar Legas. Keyamo ya tabbatar da hakan ne a ranar Alhamis a yayin wata ziyara da ya kai filin jirgin da ke jihar Legas. Ministan ya ce rushe guraren za a yi su ne zai taimaka wajen faɗaɗa filin jirgin. Festus Keyamo ya kuma nuna rashin jin daɗinsa akan yadda ya samu filin jirgin babu gyara tare da bayar da umarnin gyarawa. Keyamo ya kuma bayar da umarnin dakatar da sallama filin tashin jiragen sama da kamfanin jirgin sama na ƙasa. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa sallama filin jirgin saman na ɗaya daga cikin manyan ayyukan da gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi a ɓangaren sufuri. A yayin ziyarar ta, Keyamo ya bayar da umarnin dakatar da ayyukan har zuwa wani lokaci. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya yi Allah wadai da juyin mulki a ƙasar Gabon.
Atiku Abubakar ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. Alhaji Atiku ya bayyana cewa juyin mulkin da sojojin ƙasar Gabon suka yi shine na takwas a nahiyar Afirka. Ɗan takarar ya ƙara da cewa ya zama wajibi a kawo ƙarshen hakan a ƙasashe. Atiku ya ce mutane sun fi son mulkin demokuraɗiyya a ƙasashensu domin tabbatar da 'yancinsu. Atiku ya buƙaci ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar AU da su gana da shugabanni sojin ƙasashen da lamarin ya faru. Sannan Atiku ya yi kira ga nahiyar Afirka da ta mayar da hankali wajen kawo ƙarshen irin wannan ɓarnar da sojoji ke yi a ƙasashe. Masu kallon mu, kada kuma ta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyo mu a shafukan mu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter sai Matashiya, ko ku bayyana mana ra'ayin ta kan namba 08096399266 bari mu karɓi wannan saƙo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Babban sufetan 'yan sandan Najeriya Olukayode Egbetokun ya bayyana cewa rashin wadatattun jami'an 'yan sanda na haifarwa da rundunar su naƙasu wajen kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a Najeriya. Sufetan ya bayyana hakan ne a gurin taron da rundunar ta shirya wa manyan jami'anta waɗanda za su halarci bita ta 45 a cibiyar tsara manufofi da dabarun shugabanci da ta Kuru a jihar Filato. Ya ƙara cewa rundunar na buƙatar ƙarin 'yan sanda 190,000 domin inganta ayyuka na tsawon domin inganta tsaron rayuka da dukiyoyin mutanen Najeriya. Sufetan ya ce ba za su cimma wannan manufar ba har sai an samu isassun jami'an 'yan sanda a ƙasar. Kazalika ya ce rashin yawaitar jami'an tsaro a ƙasar ba za a samu yadda ake so ba na kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar. Tuntuni jami'an ke zargin rashin yawan su na haifar da naƙasu wajen gudanar da aikinsu. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Neja ta sanar da mutuwar wata matashiya mai shekaru 16 da wata babbar mota ta hallaka a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Wasiu Abiodun ne ya tabbatar da faruwar lamarin ga kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan a ranar Alhamis. Abiodun ya ce wadda ta rasa ran nata mazauniyar unguwar Barkin Sale da ke garin Minna, babban birnin jihar ce. Kakakin ya ƙara cewa lamarin ya faru ne a safiyar ranar Laraba a lokacin da take ƙoƙarin tsallaka titi yayin da direban yake gudun wuce sa'a. Kakakin ya ce bayan faruwar lamarin da aka miƙa yarinyar zuwa ga asibiti yayin da likitoci suka tabbatar da mutuwarta. Abiodun ya ce jami'an su sun kama direban tare da kai shi ofishinsu kafin kammala bincike. Sannan ya ce an ajiye gawar wadda ta rasa ran nata a ɗakin ajiye gawarwaki na babban asibitin garin Minna da ke jihar. Gwamnatin jihar Legas ta ce a ranar Litinin mai zuwa za ta ƙaddamar da fara jigilar jirgin ƙasan Blue Line mai ɗaukar mutane 17,500 a jihar. Gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu ne ya bayyana hakan a shafinsa na sada zumunta. Babajide ya bayyana cewa za a fara jigilar fasinjojin ne a ranar 5 ga watan Satumba mai kamawa. Gwamnan ya ƙara cewa jigilar za fara tashi zai fara tashi ne da misalin ƙarfe 6:30 na yammaci zuwa ƙarfe 10 na safiya da kuma ƙarfe 4 na yammaci zuwa ƙarfe 9:30 na dare. Babajide ya bayyana cewa an sanya wa jirgin kyamarorin tsaro fiye da guda 300 da aka sanya tun daga cikin jirgin har zuwa kan titunansa. Kafin ƙaddamar da fara zirga-zirgar jiragen, manajan darakta a hukumar kula da sufuri a jihar Lamata, Mrs. Abimbola Akinajo ta gudanar da aikin gwaji a cikin jirgin. Abimbola ta ce a kowace rana jirgin zai dinga ɗibar fasinjoji 17,500 a cikinsa. Masu kallon mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen labaran da Matashiya TV. A madadin editan da ta ce Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.